Wayarka kaɗan mana kashe.
To, wannan da ya yi gaba. Yi gaba.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأقلمنا خيرا منها. اللهم اغفرها وارحمها وارحمنا بعدها. الحمد لله على أي حال. Kamar yadda ake ganin mu cikin wannan tsari da kuma tsari na alhini, bisa tahowa da muka yi daga ainihin wato Jos, Plateau a Najeriya, domin isowa wannan gida namu na kakanmu a cikin addinin Musulunci, Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, tagammadahu Allahu bi rahmatihi, inda muka rako shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce take da headquarter a Jos, assasawan marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, inda ya samu ainihin wato karɓa da tarba ta mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da kuma rakiya ta shugaban ƙungiya a Sheikh Nasir Abdulmuhyi, da kuma rakiya ta ma'aji na ƙungiya Alaramma Hafiz Malam Bala Yusuf, da kuma jami'an tsaro na hukuma, da kuma 'yan agaji, da wanda ya zamanto cewa kuma suna raka malam irin wannan aiki na musamman, wato a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah, domin gabatar da ta'aziyya na wannan rashi da aka mana. Muna fata Allah ya gafarta mata. Kuma mun samu 'yan uwa a nan duka da malumanmu, manyan jagorori na ƙasa duka inda muke a cikin wannan falo. Muna fata Allah ya gafarta mata. Kuma duk inda muka je, malam kan gabatar da jawabai da nasihu domin wato ƙarfafa gwiwa. Shi ma malam ɗin can ana ta yi masa wannan ta'aziyya a bisa tsari na jagoranci. Muna fata Allah ya gafarta mata. Don haka zan miƙa wannan abun magana domin malam ya gabatar da jawabinsa ko kuma mataimakin shi ya gabatar da shi, sannan kuma mu ji abubuwa na nasiha da za a mana. Muna fata Allah ya taimaki malam.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وخلفنا خيرا منها. اللهم اغفرها وارحمها وارحمنا بعدها. اللهم نقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلها بالماء والثلج والبرد واجعل قبرها روضة من رياض الجنة. ‘Yan uwa da muka taru a wannan gida namu, gidan kakanmu a Musulunci, marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, na mana gaisuwar Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tun ranar Juma'a ni kaina na ansa a gayyatar shi Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, saboda akwai likitoci A 'ya'yan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wa'inda wa'innan likitoci suka haɗa kansu a ƙarƙashin wannan ƙungiya domin yin aikace-aikace da gyare-gyare, to shine suka roƙi malam a zo a bayyanar ko a gabatar masu da faifofi, ma'ana lakcoci wanda za su faɗakar da su matsayin magani da aikin unguwar zoma da nas a musulunci. To muna wajen wannan taro tun ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, wannan labarin rasuwa ya riske mu a taron hall ɗin da ake wannan taro. Malam ya sa aka yi ma ita Hajiya Amina addu'o'i na fatan Allah ya ji kanta ya gafarta mata. To sannan kuma a jiya da muka taso ya gaya mun cewa in Allah ya so ya yarda, da sassafe bayan idar da sallah asubahi zai iso don gabatar da ta'aziyya. Gashi kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya iso da malam lafiya. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama. Yanzu zan gabatar da abin magana zuwa ga malam don ya isar da wannan saƙo, kuma don abin nan ya juya zuwa gida saboda wasu darussa da ke gaban shi da yamma. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلمنا خيرا منها. To gaskiya, kamar yadda shi Sheikh Yusufu Muhammad Sambo Rigacikun ya gabatar da bayanin tahowarmu don wannan babbar musiba ta mutuwa, kamar yadda Alkur'ani ya kira ta, innal firaqa tashuquna wa taru'una fi hadhihi ad-dunya, fa kaifa bi ab'ad. Wato Ubangiji madaukakin sarki da ya saukar da Alkur'ani mai girma ta hannun cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya riga ya ɗora mu akan shari'a inda kowane rayayye ya san da wannan magana ta barin duniya gidan aiki, lahira gidan karɓan sakamakon aikin da mu bayi muka yi a duniya. Sai Allah ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kowane numfashi za'iqatul maut, mai ɗanɗanar mutuwa ce. Wa nabluukum, ya kurayayyu, muna jarraba ku bisharri, da abin da ranku baya so. Dan an ce me, sai ku ce sharri, kamar rashi na dukiya, rashi na lafiya, rashi na rai da makamantansu. In ya shafi bawa, abu ne da rai baya so. To amma Allah sai ce wa nablukum, muna jarraba ku bi sharri, da abin da ranku baya so na sharri, wal khair, wata ran kuma mu jarrabe ku da abin alheri. A haifin mutum ɗa namiji ko ɗiya ta mata, Allah ya bashi ilimi, ya bashi imani, alheri. Ko Allah ya ba mutum dukiya ko makami, alheri. Allah ya ba mutum dama ta gudanar da wani abin da zai yi a lokacin rayuwarsa, alheri. Wa nablukum bisharri wal khairi. Sai Allah ya haɗo mai ɗacin da mai daɗin, sai ce fitna, gaba ɗayansu jarrabawa ce. Sau da haka rayuwa jarrabawa ce. Dr. Ahmad Abubakar Gumi da Birgediya Janar a Abdulkadir, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Dr. Hamza da sauran 'yan uwana maza da mata da aka mana wannan rashi Na wannan gyatuma tamu a wannan gida, jagoran gida na rayar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ilmance, wanda wannan mutumin malami mai albarka a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ya karantar da duniya tsantsar addinin Musulunci, wanda shine shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. Ya manya-manyan bayanai da rubuce-rubuce, duk littattafai tun daga Mabadi'u na Al'islam, littattafan da aka karantar da mu tun zamanin tajdidin kakan su malam a Sheikh Alhaji a Sheikh Uthman bin Fodi tare da ɗan uwansa Sheikh Abdullahi Gwandu da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da sauran abokanan ayyukansu, suka ɗora mu ala siratillahi mustaqim. Sannan malam ya zo ya ɗauki gwagwarmaya ta dawo da akalar al'ummar musulmi bayan jagwalgwalan tura mulkin mallaka a wannan nahiya. Ya rubuta littafi Al'aqida as-Sahiha fi Muwafaqati Sunna, ya kuma karantar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma shekara da shekaru, kuma ya wallafa Raddul Azhan ila Ma'ani Alƙur'an. Ganin yadda aka ɗebi mutane da sunan addini aka rikitar da hankalin masu tarin yawa da sunan Musulunci kuma a karkace, sai sawa tafsirin da ya Raddul Azhan, wato dawo da hankula ila ma'anin Ƙur'an, zuwa ga fahimtar tsantsar ma'ana ta Alƙur'ani. To gashi wato Al'aqida a Sahiha fi Muwafaqati Shari'a, abin ya nuna yadda za a raba mu da baragada a abin duk da za mu ƙudurta a cikin zuciyoyinmu. To duniya ba wai wane ya shekara kaza a duniya ko ya yi tashen dukiya kaza ko ya yi ilimi kaza shine abin dubawa ba. Me ya aikata, aikin da ya dace da shari'a? Tunda madaukakin sarki Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi cikin hadisul qudusi, harkar duniya ya ce: "Inna ma hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyaha, faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa." Inna ma hiya a'malukum, iyakar rayuwar duniya ba wani abu ake auna ma na kuɗinka, dukiyarka ko wani abu ba. A amalukum, ayyukanku da kuka yi a kai za a yi hisabi gobe kiyama. Wato inna ma hiya a'malukum, Allah da ya duniya da lahira da mu kaɗai tashi da ibada, ya ce ayyukanmu yake dubawa. Wata uhusiha lakum, duk abin da muka yi ko a fili ko a ɓoye Allah ya sani. Thumma uwaffikum iyaha, ranar tashi alƙiyama zan cika muku aikinku na lada da kuka yi. Allah ka mana dacen rayuwa, kai mana dacen cikawa da imani, ka mayar da kaburanmu dausayi daga dausayin aljanna. Allah ya saka wa malam a Sheikh Alhaj Abubakar Mahmud Gumi da alherin duniya da lahira. Ji Ismaila Idris bin Zakariya, wanda ya yi zazzaɓi yana raye, Malam Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ya tattaki daga Jos, daga nan Kaduna har Jos. Da ya je ya duba jikin malam ya ce, "Kai ɗana na farko." Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. To gashi sun bar mu zama na alheri, zama na imani, zama na musulunci. To rayar da sunnan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, duk abin da ya samu dan uwanka musulmi to duk da kai. Saboda haka manya-manyan abubuwa, idan mutum ya yi rashin lafiya ka duba jikinsa, sunna ce. Idan ya samu Alheri, ka taya shi munna, rayar da sunna ce. Idan ya samu damuwa kamar jaje, rayar da sunna ce. Idan kuma kwanansa ya ƙare, ka raka jana'izarsa, rayar da sunna ce. In aka masa rashi kamar ta'aziyya, rayar da sunna ce. Wannan abu da na jero, wanda an bayyana su ɗaya bayan ɗaya har shida, a wani hadisin ma bakwai, to in ya same ka, ka yi wa a maka, kai ma in ya samu wani ka yi masa. To abin da ke tafe da mu, Dr. Ahmad Abubakar Gumi da sauran 'yan uwa, mun taho ne domin rayar da wannan suna mu muku ta'aziyya, kuma kuna mana, don abin da ya same ku ya same mu, abin da ya same mu ya same ku. Kuma Brigadier Janar Abdulkadir Ashek Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, rasuwan nan na faruwa ya aika mun. Muna tsakiyar gurin gabatar da wayannan darussa aka gaya mun gashi abin da ya faɗa, ga lokacin da ta cika, kuma cikin ƙurarren lokaci mutum ba zai iya fuka-fiki ba ya zo. Shi yasa har na iya kwana, kuma yanzu na ya sammako na taho, gashi kuma Allah ya sa da da ku. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allahumma gafirha warhamha warhamna ba'daha. Allahumma in kanat muhsina fazid fi ihsaniha, wa in kanat musi'a fatajawaz an sayyi'atiha. Allah ya ji kanta, Allah ya rahamshe ta. Allah, wannan gida Ubangiji ka ƙara rayar da shi. Wannan addini na Musulunci da Allah ka ba mu tafiya a kai, ba saya muka yi ba, Ubangiji ka tabbatar da digadiganmu akan hanya addinin ka madaidaiciya. Allah ka raya mana wannan zumunci. Kuma wato malami na sunna in yayi magana, ko yana nan ko bayan baya nan, to sai an ganta. Ittaqi firasatal mumin fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ka ji tsoron hangen nesa mai imani, domin ya tashi zai maka magana, babu ƙirji zai iya faɗa don ganin dama ba. Fa innahu, domin shi mai imani, yanzu yana nazari ne ya dubi al'amura bi nurillahi, da Alƙur'ani hasken Allah, da fasara Alƙur'ani, hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san malam ya wahala abubuwa dubbai da ya wajen darasi, kuma ya ci nasara. Daga cikin abin da bana mantawa ya sha wahala shine da ya zo ya faɗa mana mahimmancin siyasa a cikin addinin Musulunci, a matsayinta na al'amura da ya shafi ammatul musulmina. Ya ce yana da gayar mahimmanci har sama da wato na sallah da ta mutum tsakaninsa da Allah shi ɗaya, wanda ya haɗo da al'umma gaba ɗaya. A Islam ɗin ya fi tsananin mahimmanci. To lokacin da ya faɗa, kowa ya san irin abin da aka yi ta gaya masa. Amma yanzu ni ɗin nan da na taho daga Jos, ai ko gani na da kuka yi sai kun tuna ranar da mun ɗauki darduma mun je za mu yi sallar, saboda siyasar ba ta hannun Musulunci, aka yi ta harbinmu a masallaci. To kaga ranar muna ji muna gani, Allah ya sa mun sallame daga sallar, muka dawo gida da ƙarfin Ubangiji. Ba da haka ba sai dai tarihi. To kaga sallah a azamul ibadati inda Allahi as-sala. To yau siyasar duniya da ta shiga hannun kafirai, kowa ya san abin da ya samu Maka da Madina, sai da aka hana musalla yadda take, aka hana mu dawafi yadda yake, aka hana mu umra yadda take. Sai jiya Allah ya rushe abin, aka raba mu da social distance, sallah wara-wara. Lokacin da liman ya shiga bayan an yi ikama ya ce sawu sufufakum, madadin kabbara kafin a yi, sai da al'ummar musulmi gaba ɗaya suka fashe da kuka, sannan aka shiga sahu, don an hana mu yin sallar sama da shekara 2. Rushewar siyasa daga hannun Musulunci. To Allah da ka buɗe mana haramai, mun gode. Allah kar ka ƙara maimaita mana masifar corona har abada. Kuma gaskiya Ba a ka da ita. Sai ga Bill Gates da kansa yana ce duk duniya a kawar da wato allurar vaccine saboda masifar da take cikinta da ɓarnar da ta yi, shi kansa ba zai iya kwatanta ta ba. Kowa ya ga yadda aka saki a yanar gizo. To in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka ka biya. Sai ga Saudi Arabia ana ta cire sumbata da aka sa ta a hancin limamanmu da sarakunanmu da samarinmu da 'yan matanmu, ana kwashe ta kwando-kwando ana zubarwa. Allah ya dawo mana da 'yanci. Allah ka tabbatar mana da 'yancin na har abada. Kuma Najeriya, na kira da sunan Allah, musamman ga 'yan siyasa, kada ku yi kuskure ku ɗauki al'ummar musulmi ku miƙawa kafirai. Allah ya ba mu yawa, Allah ya ba mu faɗin ƙasa, Allah ya kawo mu duniya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To ka a taɓa mana addini a siyasa, kar a ɗaure mu a ba da mu kyauta. Kuma muna da yadda za mu yi fiye da kowane kuka da za mu yi, shine jama'a mu karanta Alƙur'ani, mu karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi gaskiya, mu yi riƙon amana, mu riƙe sunnar manzo alaihi salatu wassalam, da sallolinmu da azuminmu da zakarmu da aikin hajjinmu da ayyukan da muka yi na addini. Mu roƙi Allah, ya Ubangiji, kar ka miƙa mu a hannun azzalumai masu cutanmu. Ubangiji, ka tsare mana addininmu, kakka ba da iko kafiri ya mulke mu. Ubangiji, ka ɗora mu akan daidai. Likulli maqamin maqal wa likulli zamanin rijal. Na zo na magana ta'aziyya, na hada da siyasa dan nuna maganar da malam yayi na mahimmancin siyasa baya nan, gashi an gani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dama Allah da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da addini, Allah ya sa Annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya'i, malamai su ne magada annabawa. Malam Ashek Abubakar Muhammadu Gumi, Malam Ashek Ismaila Idris da manyan malaman kakanninmu sun karantar da mu mahimmancin rabon gado bayan mutum ya wuce, don mu musulmi ne. Wannan dattijuwa gyatumarmu Hajiya Fatima, Allah ya ji kanta ya rahamshe ta, komai yawan abin da take da shi, komai karancinsa, a raba. Bayan haka Hajiya Amina ko a raba shi. Bayan wannan kuma an wajabta mana zumunci. Wato Sheikh Ahmad Alhaji Abubakar Muhammad Gumi da sauran 'yan uwa, na roƙonku wannan gida a ƙara riƙe zumuncin nan da kyau, don tsayuwarku a kan hanya, inda san na gaba ya taka, na baya ma nan yake bi. Muna farin ciki da wannan riƙon addini da ake a wannan gida. To mu daɗa riƙewa da kyau, mu yaɗa alherin Allah ya ba mu. Managarta sun bar mana kyakkyawan gado. Yadda muka zo muka same ku lafiya, muka yi wannan ta'aziyya, mu ɗin da muka yi da ku da muka samu, Allah ka tausaya mana, Allah ka raya mu muna musulmi masu imani, ka karɓi rayuwarmu muna musulmi masu imani. Allah ka bayar da kaburanmu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alkiyama ka haɗa mu a gidan aljanna Firdaus da rahamar ka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ko ba. Assalamu alaikum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da sauran manyan malaman wannan jam'iyya da sauran baƙin da kuka zo da su, muna muku barka da zuwa. Muna muku godiya da ya sa kuka zo ku taya mu bakin cikin wannan babban rashi da muka yi. To, abin da ya haɗa mu duka nan abu ɗaya ne, dukkanmu musulmi ne, kuma malam shi ya haɗa mu a wannan wuri. Da me ya haɗa mu? Da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu ya haife mu ne, ya karantar da mu, amma da mu da ku dukkanmu 'ya'yan shi ne. Saboda haka wannan rashin da muka yi, rashin shi da rashin da muka yi yau, rashin uwa ce tamu gabaki ɗaya. Shi ma yadda yake uba ga dukkanmu baki ɗaya, haka ita ma take uwa gare mu baki ɗaya. Mu abin da za mu iya yi, mu yi alfahari, mu ji daɗin mu ce eh, dukkanmu mu 'ya'yan shi ne, shine mu yi koyi da abin da ya ce, mu yi ƙoƙari mu jagoranci kuma mu bi da tafarkin da ya karantar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man abta'ahu amaluhu falan yus'ifuhu nasabuhu. Saboda haka komi alfaharin da muke yi da cewa mu 'ya'yan malam ne, da mu da ku duka, idan ba mu yi abin da ya karantar ba, to mun taɓi. Wannan jam'iyya da kuka kafa, kun kafa ta ne da karatun da malam ya karantar, kuma ko da yake ya yi kusan shekara 30 da mutuwa, amma wannan jam'iyya ta ci gaba da aiki da abin da ya karantar, ta yi ƙoƙari kuma tana ƙoƙari, kuma Allah ya ba da nasara, ana ta karantar da mutane, ba a manta da shi ba. Muna fata wannan abu zai ci gaba har ranar tashin kiyama. Allah ya ba mu sa'a ga baki ɗaya. Allah ya tabbatar da mu akan imani. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode, mun gode.
Ya kara ina za su wuce kamar da
Allah ya saka, Allah ya kara masa.
Alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, kuma a wannan fili na Saƙon JIBWIS. Wannan shine gidan marigayi a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi ta gamma da hullahu bi rahmatihi, inda Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a Jos, ya taho tare da tawaga domin gabatar da ta'aziyya ta ɗaya daga cikin wato kakarmu a cikin addinin Musulunci, wato Hajiya Amina, wacce ta koma ga Allah. Kuma nan aka gabatar da wannan ta'aziyya. Gashi nan malam a cikin wannan gida kuma tare da a sauran al'umma inda ya gabatar da wannan ta'aziyya. Muna fata Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Kuma wannan ita ce ta'aziyya da aka gabatar, kuma yanzu malam yake komawa domin wato ci gaba da ayyuka da sauran duk waɗanda suka gabatar da wannan ta'aziyya kuma suka taho domin wannan aiki. Muna musu fatan alkhairi, kuma Allah ya ji kanta ya gafarta mata, su kuma Allah ya ba da ladan wannan ta'aziyya da aka taho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.